Da ake cewa ana mai da ƙoƙo masaki, yanzu kuma muke cewa Allah ya mai da koko da ko PDP. Yanzu Allah ya mai da ƙoƙo masaki. Saboda haka muna godiya ga Allah. Mun shiga cikin birni, mun ga 'yan birni, 'yan birni sun gamu. Yau birni ta ga ƙauyawa, ƙauyawa sun ga 'yan birnin Kano. PDP! Yau ranar 27 ga watan ɗayan ranar tarihi ce, domin a cikin birnin nan mun je Tarauni, mun je Nasarawa, yau gashi mun zo municipal birnin Kano gabaki ɗaya ƙananan hukumomi guda takwas sun burkice, sun cakuɗe, tafiya ta zama babban aiki ko da a kafa ne a cikin birnin Kano yau. PDP! Yau in ka shiga birnin Kano yau ka ce jajibera ake ko ba ranar sallah gabaki ɗaya. Mun shiga birni mun ga aikace-aikace, aikacen gwamnatin Kwankwasiya da kuma aikin ɗan majalisar tarayya Ɗan Buram, wanda ya yi babban makaranta wacce muka buɗe. Ɗan Buram, Allah ya saka maka da alheri. Haka muke so mu ga 'yan majalisa, ba 'yan majalisa su tafi majalisa a zo ana cike su ba, ba a gansu a talabijin ba, ba a ji su a rediyo ba, ba a gansu a unguwarsu ba, sun ki zuwa gidansu, daga otal sai otal a Kano, daga otal sai otal a Abuja. Irin wannan ba su ake nema ba. Ana neman 'yan majalisa irin su Abubakar Ɗan Buram wanda suke wa al'umma aiki. Saboda haka muna addu'a Allah ya sa dukkanin 'yan majalisa waɗanda suke jihar Kano, musamman sababbin nan, su zo su yi aiki irin wanda Ɗan Buram ya yi a municipal. PDP! Mun zo cikin birni, musamman a Jakara. A Jakara mun ga makaranta, makarantar da gwamnatin Kwankwasiya ta gina, shaura kiris a kammala ta. Makaranta mai bene hawa uku, an gama aiki, an yi komai, abin da ya rage fenti kawai. A buɗe, mata su karatu da daddare, matasa su yi karatu da safe, a yi ayyuka na alheri. Amma wannan gwamnati ta rufe wannan makaranta. A nan nake so PDP, a nan nake son godewa Sheikh Isyaku Rabiu, wanda mun biyo ta Koran House, mun biyo ta inda ya gina sabon masallaci inda muka ba shi fili. An gama makaranta ba a buɗe ta ba, an gama masallaci wanda Malam Isyaku ya gina an buɗe, ana sallar Juma'a. Muna addu'a wanda suke rufe mana makaranta a municipal da jihar Kano, Allah ka rufe musu dukkanin ƙofofi na haske duniya da lahira. PDP!